Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.
Su ba a rasa shirme ba. Mai fadar mi ko muga lallai ba zai gaza ƙwace ba. Jarabtar Allah ce duk akan kina ja a take kyawa. Mai bakin magana ba za a hana mishi zance ba. Mai bakin magana to ashe ba a yi masa cune ba.
To gashi a zaɓo min masu kyau ko?
Na nawa?
Na duka mana. Kai, amma Naja'atu kin iya zaɓe. Kin ga wannan zai ishe ni har zuwa gobe. Eh? To na tambaye ki mana.
Ina jin ka.
Ana iya zuwa har gidanku a sai goro ko kuma sai dai mun haɗa hanya?
Ah, ana zuwa har gida a siya mana.
To gobe ba a hanya zan siya ba. Zan zo har gida in tura yaro ya kira min ki don ki zaɓo min danƙwala danƙwala.
To sai ka zo.
Naja'atu, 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 Naja'atu.
Naja'atu, yaushe za ku jarabawa ƙarshe?
Ai baba, har yanzu ba a koma makaranta ba, da sauran lokaci.
Ina so ki karatu. Kin ji?
Insha Allah.
Ki karatu, idan kika ci jarabawa ki, zan ɗauke ki zan kai ki can birni ki je ki ƙarasa karatun ki a can. Ki zama likita. Kin ga ai ba mu da likita a garin nan ko?
Insha Allah baba, zan yi ƙoƙari zan zo ta ɗaya.
Allah ya miki albarka.
Ga Naja'atu can, ga Naja yarinya kyakkyawa.
Amin baba. Sanda zuwa.
Yawwa Naja'atu.
Ka zo siyan goron ne?
Eh.
To na nawa za a karɓo ma?
Na yarda na saba siya.
To shikenan.
A ji mana, kafin ki je ki karɓo min.
Akwai maganar da nake so mu yi da ke.
Yana sauraron ka.
Naja'atu, na daɗe ina ɓoye miki wani abu a cikin zuciyata, kuma na san kin san ko menene.
Naja'atu.
So nake na ji yadda nake ji a cikin zuciyarki, ke ma haka kike ji. Fata na shine ki zamto matana. Ban damu da daɗewar da zaki ba. In dai har zaki riƙe min alƙawari, ina jiran ki komin daren daɗewa.
Na gode, Magaji. Amma mahaifina yana da burin in yi karatu mai yawa. Kada ka ɓata lokacinka wajen jira na, Magaji.
Naja'atu, ni ba zan damu ba. Ko shekara nawa zan yi wajen jiranki, ba zan damu ba. In dai matuƙar za ki riƙe min alƙawarina.
Insha Allah zan riƙe maka alƙawari kuma daren daɗewa.
To shikenan. Insha Allah in na samu dama zan dinga zuwa muna gaisa ko sai an jima.
Ah, to ai ka manta baka sai goron ba.
Ba mancewa ne ba. Likita na ne a birni ya mun kashedi da in daina cin goro. Sai an jima.
Ban gaya miki ba. Jiya Magaji ɗan gidan mai gari ya zo gidan mu zance.
Ai ba tun yau nake lura da shi ba, duk sanda muka haɗu da shi sai na ga yana miki kallo, Magaji son ki yake. Kin yi sa'a Naja'atu, zaki auri saurayi wanda ya karatu a birni.
Ba yanzu za a yi min aure ba. Babana ya ci alwashin sai na yi karatu zai min aure. Ni kuma ina so in cika mishi burinsa. Gaskiya karatu nake so in kafin nan sai na yi aure.
Lafiya kwa malam, na gani ka shigo haka ranka a ɓace?
Ina fa lafiya. Wannan farin da ake fama da shi ya auka gonata. Farin nan sun cinye komai, ba abin da za a samu a ciki.
Yanzu malam, duk noman nan da kai tsawon damunan nan a ce ba za mu samu komai ba?
Wallahi haka dai muka tashi ba komai.
Mun shiga uku. Bana ba mu da abinci kenan.
Ai ba ta abinci ake ba. Yadda za a in biya bashin takin da na karɓa a wajen mai gari shine ma tashin hankali na yanzu.
Komai zai faru da kai ba sai kai aune ba.
To kaga tun daga farkon katangar nan abin da ya tafi ya tafi har can kan tudu, duk faɗin gonar kenan. So nake in mai da shi gidan gona, in sa a shuka kayan marmari da 'ya'yan itatuwa.
Amma Allah ya baka yawan rai, ba ƙaramar dabara kai ba, domin duk garin nan babu gidan gonar da za a iya kai naka.
Wane mutum? Wane mutum? Wane mutum?
Wato in ka kalla tun daga nan, kaga abin da ya kawo nan, ya kawo nan, ya kawo nan, ya zo nan.
Sannan ku ina wani?
Yawwa.
Sannu.
Liti, wannan wanda yarinya ce?
A'a, ran kai dai, yan garin nan ne fa.
Wannan ta gaba ta gaba gaban nan fa.
Ba yar kukuri cicin wannan din ba? Ai yan nan ne, yan garin nan ne.
Yar gidan waye?
Yar gidan Malam Jatau ce fa.
Malam Jatau?
Kware kwa.
Malam Jatau dai da na sani shi. Yanzu Malam Jatau ina ganin shi jigari jigari haka, shi yake da wannan zuƙeƙiyar yarinyar.
Ai kadara ce da shi a ƙasa tsububu. Wannan ya ce a gurin Malam Jatau. Yan kai ɗai, wai ko da wata magana ne?
Akwai.
Menene?
Gaskiyar lamari akwai.
To.
Saboda Liti, yanzu idan na samu yarinyar nan na aura, na cika ta zama ta huɗu, ai sai a sha hidima.
Kuma dama na san cewar akwai ragowar ɗaki ɗaya a gidanka da ya rage. Gobe za ka yi kirif kirif da kaki ka kife ta kawai, kaga shi kenan.
Yasa nake son shawara da kai. To yanzu ya za mu bullo wa al'amarin?
A'a, habaran kai ɗai. Ai duk garin nan babu abin da za ka nuna kana so wannan abin ya fi ƙarfin ka ya gagare ka. Kaga ranka ɗai. Idan mutum in hagu ta ƙi sai mu koma dama. Maganar biyan kuɗin takin nan.
Sai mu shigar da buƙatar mu. Idan ya ƙi amincewa da ita, sai mu kunna masa wuta. Dole ya karɓi buƙata.
To yanzu ka san me za a yi? Idan mun koma gida, ko da zuwa gobe ko jibi, sai ka je ka same shi ka faɗa mishi ina neman shi a fada.
Eh, kware kuwa.
Ka gane?
Dama fada ya kamata ya zo.
Yawwa.
Da mun samu lokaci sai a kirawo shi. Ni zan kirawo shi da kaina in ce maza zo fada.
To yanzu mu bi su mana mu
Mai martaba, mu je mu lalle ka yan yaran nan, yan dagwai dagwai nan.
Ƙauye da birane tabbas ba a gaza dace ba, ko jagorori a cikinsu ba a rasa shirme ba. Mai fadar mi ko muga lallai ba zai.
Kai, ku ba mu guri za mu yi magana. Ku tashi. Malam Jatau, yaya kakar bana kuwa, ta yi kyau ko?
To alhamdulillah, za mu ce Allah ya baka nasara. Amma ina daga cikin manoman da annoban nan ta fara ta afka gonakinsu.
Kai, Liti, wannan fara, wannan fara. Mutane sun ji jiki fa.
Wato ran kai fa abin ba a cewa komai. Ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba mutumin kama. Shi ma haka ta faru da shi, gaba ɗaya ƙurmulmaci ta ƙone gona.
To amma gashi har lokacin biyan bashi yayi, waɗansu ma har sun fara kawo hatsinsu.
Eh.
Allah ya barka. Ni dai a halin da ake ciki yanzu ba ni da halin da zan iya biyan bashi, amma ina so a yi min wani lamuni, a yi min haƙuri zuwa shekara mai zagayowa. In Allah ya da sai in biya.
Ina Jatau, kar ka damu in dan wannan ne, kar ka yadda ka shiga cikin zulumi. Mai gari zai iya yafe maka tun daga kan na bara har izuwa na bana, sakamakon yana da buƙata a gurinka.
Liti?
Na'am.
Gaggauta gaya min mecece buƙatar mai gari.
Mai gari bai da wata buƙata a gurinka face ka bashi auren yarka Naja'atu.
Ban fahimta ba mai gari. Ko dai ɗanka dai kake so ka aura?
Liti, yi masa bayani dalla-dalla yadda zai gane.
Allah ya baka nasara Jatau, ba ɗansa zai aura ba. Mai gari ne yake da buƙatar yarka Naja'atu da zai cike gurbi da ita ta zauna a matsayin matarsa ta sunna, ɓangaren raye sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Amma gaskiya ba yanzu za ta yi aure ba. Saboda tana da burin karatu, kuma ina so idan ta gama firamare in tura ta makarantar da ke gaba da firamare a can cikin birni.
Zancen banza, zancen wofi.
Kai Jatau, duk karatun da ya mace za ta yi a duniya asara ne in ba na Muhammadiya ba. Na Muhammadiya ne za ta san baki, ta san fari, ta san sil, ta san dal, ta san yadda ake wankan kare kai. In ba shi ba, duk kyanta in ba ɗakin mijinta ba cikin kabarinta, idan ba a same ta a koɗe ba ta yi asara. Ka gaggauta bawa mai gari yarka ya aura dan a raye sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ni dai ku yi haƙuri. Amma ba zan iya ba da 'yata ba. Saboda ga abin take buri, kuma a shirye nake da in goyi bayanta ta cimma burinta.
Kai Jatau, ka rufa wa kanka asiri, ka ɗauki wannan yarinya ka mallaka mai gari a matsayin wacce zai aura. In kana so ka tsira da mutuncinka, idan kuma kana so ka tsira da tonan asiri kala daban-daban, ka hana mai gari ya auri yarka.
Amma ka koma gida ka je ka yi tunani, sannan ka dawo ka same ni.
Allah ya baka nasara. In dai akan wannan magana ne, ba magana wani tunani da zan yi. Na gama yanke hukunci. Yarinyar nan tana da burin ta karatu kuma na goyi bayanta.
To na ji, tashi ka je.
A tashi lafiya.
Ƙauye da birane tabbas ba a gaza da.
Liti.
Allah ya baka yawa rai.
Wai wannan talakan me yake nufi ne? A ce wai kamar ni ina matsayin mai gari amma talaka na ba zai iya bani yarsa in aura ba. Me yake nufi?
Ai Allah ya baka yawan rai, tsiyar talaka kenan. Za a wayi gari talaka in dai zai samu dama da adalci Gurin irin ku masu mulki daidai yake da ya shimfiɗa abin da tunaninsa zai iya baki. Harka ce ta dan ba a iya cewa idan ka mallaki ₦10, ₦2 da sile 5 bace taka, ₦7 da sile 5 ba taka bace.
To shikenan, ka ƙyale ni da shi, ai da ni yake yi. In ya san wata kuma bai san wata ba. Don haka a je a yi lissafin hatsin da nake bin shi tun daga bariya zuwa bana, ko ƙwaya ɗaya kar a rage mishi. Kuma idan bai biya ba, idan bai biya ba, sai na aika an haɗa shi da alƙali. A nan ma za a bar shari'ar. Su waye a wurin? Mu ne.
Ƙauye da birane tabbas ba a gaza dace ba, ko jagorori a cikinsu ba a rasa shirme ba. Mai fadar mi ko muga lallai ba zai gaza ƙwace ba. Jarabtar Allah ce duk akan ki Naja'atu kyakkyawa.
Ni ce Naja'atu, Naja'atu baiwar Allah, Allah ka kula da ni in bar kunci duniya.
Daina kuka Naja'atu, ki share hawaye. Na so na kula da ke amma ba yacce na iya.
Ya ƙadira